To kuma babu yadda za a samu ci gaban aka ce matasan nan sun zamanto suna kwance ba sana'an yi, to dole za a samu ƙalubale da yawa. Sunana Yerima Usman Shettima. Na yi gwagwarmaya kusan na shekara 25 a taƙaice, tun lokacin gwagwarmayan ita kanta fafutukar demokradiyya ita kanta. An mun samu kanmu a matsayin ɗalibai na gwagwarmaya saboda muna da shugabanni a lokacin. Na ce shugabanni lokacin da ake fafutukan yaƙin ita neman ita kanta demokradiyya, a kusan in ce ta fi tasiri a wuraren kaman kudu, sakamakon an samu matsala na zaɓe da aka yi na Abiola 1993. Aka yi zaɓe, a soja suka dakule wannan zaɓe. A bayani ya nuna mana akan cewa muna ƙanana, Abiola shi ya ci zaɓe. So Allah kaɗai san dalilin da ya sa sojoji suka dakule wannan zaɓe. Yin hakan sai ya kawo rigima da yawa, sai aka za ka samu kuma Abacha. Abacha ya shigo kuma gwamnati. To lokacin muka tashi muke gwagwarmayan mana, tun muna yan mana posters, ana harbe harbe sojoji da sauransu da 'yan sanda, ana kama wanda za a kama, ana kashe wanda za a kashe, ana kuma koran wa'yansu, wasu kuma na tafiya hijira a cikin mu. So daga cikin mu muna ɗaya daga cikin wayanda muka zama kaman foot soldier, a turanci ana kiransu kamar engine room, cikin wato zuciyar ita kanta tafiya na gwagwarmayan fafutukan samun demokradiyya lokacin. Kamar shugaban ƙasa na yau, na san yana ɗaya daga cikin wayanda suka ba da gudunmawa sosai, da likes of Anthony Enahoro, likes of Wole Soyinka, like of Beko Ransome Kuti da sauransu. So duk muna tare a wannan lokacin. To sakamakon haka kuma da aka ci gaba da haka, Allah da ikonsa wa'yansu sun je hijira suna ba da gudunmawa, kamar shi ma shugaban kasan yana hijira lokacin, amma ya ba da gudunmawa. So kusan mu ne a ƙasa, mu ne muke ta wayannan kawai da komowa. A cikin mu akwai inda aka kashe wanda zan iya tuna, akwai inda kuma aka yi musu rauni, akwai inda kuma an harbe su, wasu masu zama gurgurgaye. Dan iya mutuna ma tuna wani har yanzu muna magana da shi, Mustapha, yana nan shi ma Lagos yanzu, ya zama gurgu, kafa da yake da shi. So da yawan mu an samu ƙalubale da yawa da yawa haka. Kuma a sakamakon irin wannan gwagwarmaya da muke a lokacin shi ne na samu haɗuwa da mai girma gwamnan jihar Kaduna, mai girma gwamnan jihar Kaduna Uba Sani da Shehu Sani. Duk a wurin gwagwarmaya na same su ne. Duk da yake muna 'yan Kaduna, amma kuma Allah da ya tashi ikonsa sai muka haɗu a filin daga. Suna gaba da ni lokacin, saboda ko a shekaru suna gaba da ni, kuma a lokacin kuma ana taron aka yi abubuwa sosai. To Allah da ikonsa, bayan an zo an samu Abacha ya rasu, sai aka samu ɗan ƙaramin intervention na soja, Abdulsalam Abubakar ya karɓa mulki. Shi ma ya zo dai hakan dai, ko da yake shi ko da ya zo ya yi wata kamar 11 ne. So ba mu yi rigima da shi sosai ba, saboda a lokacin muna ganin cewa ya yi alkawarin zai ba da mulki a tsakanin shekara ɗaya, kuma Allah ya cika wannan wa'adi, aka samu gwamnatin Obasanjo. To wayansu daga cikin mu a gwagwarmaya sai muka ga cewa Obasanjo ya zo, sai muna tunanin cewa ba ɗaya daga cikin waɗanda suka gwagwarmayar demokradiyyan ba ne, ko da yake akwai zarge-zarge abubuwa da yawa, kuma muna masa kallon yana da background na soja. To duk da haka wayansu mu daga cikin mu shagala ba, muka ci da gaba da gwagwarmayan haka dai har Allah ya kai mu yau ga demokradiyyan. Kusan muna neman shekara 20 da kusan shida yanzu, muna neman da bakwai, kuma ta samu tsayuwa ta zauna, kuma muna fatan ta daure haka. Duk da yake muna da kurfe-kurfen can ba irin wannan demokradiyyar muke expect Najeriya ta yi ba, ba kuma don haka muka sadaukar da kanmu don mu yi abin da muka yi saboda a samu nasara ba, amma muna sa tsammanin da yanayin tsari na gwamnati na yanzu da yanayin yadda ake tafiya ƙarƙashin shugabancin Bola Ahmed Tinubu da gwamna Uba Sani, a taƙaice zan ce Uba Sani saboda shine gwamna na, muna ganin haske, muna ganin taku. Kuma saboda haka hakan ya biyo bayan saboda dukkan su 'yan gwagwarmaya ne. Shi dan gwagwarmaya tsarin sa za gan shi daban ike, saboda ya san darajar bil'adama kuma ya san yadda zai kare hakkin bil'adama. So sakamakon haka ya sa in ka duba gwamnatin tana tafiya, tana lura, tana kuma sauraron mutane, tana kuma abin da ya kamata. Kalubalen da ke gaban mu yanzu akan matasa shine, a lokacin mu can baya yanayin yadda rayuwar take ba haka take yanzu ba. Na farko ana cikin kunci, na biyun sa rashin tsaro, na ukunsa kuma ga wannan bala'i na miyagun ƙwayoyi da yara ke sha yanzu. So sai in ka duba za ka ga cewa abubuwan ana kamar ɗaurewa ne ana kwancewa. Akwai barazana sosai. Na farko rashin sana'an yi ga matasanmu da kuma samun dama su yi abin da ya kamata su yi, har waɗanda suka yi karatun ma rashin aikin ya sa da yawa yanzu rayuwa ta zama wani iri.
Shi sa in ka lura za ka ga yanayin yadda ake aikata laifuffuka sabanin abin da doka ta yi tanadi ya yi yawa. So kuma babu yadda za a samu ci gaban aka ce matasan nan sun zamanto suna kwance, suna zaune ba sana'an yi. To dole za a samu ƙalubale da yawa. Sai kuma maganan ƙwaya kuma ya sake shiga, kaga abun ya zama duk inda kake tunani ya wuce duk inda kake tunani ita rayuwar. So a nan shine kira ne za mu sake ma shugabanni da ana ƙoƙarin, in ka duba gwamnatin tana ƙoƙari ta ga ta dakule wa'annan barazanar da wayan abubuwa, amma still akwai aiki da yawa gaba. So muna sa tsammanin in Allah ya sa dama ne na demokradiyya ta bar, in aka zaɓi shugabanni wanda suke da sanin abin da ya kamata, suna da ilimin abin da ya kamata, kuma suna san menene ake nufi da shugabanci, kamar yadda kaga shugaban kasan yana yi, yana sauraron mutane. Saboda in ka duba yanayin tsarin shugaban ƙasar Najeriya na yau, zaka ga in aka tada magana, in ya ga ana borewa, ana rikicewa, ana zanga-zanga na lumana da wasu abubuwa, yana canza tunaninsa, sai ya gyaro ya abin da ya kamata. In ka duba tsari kuma na Sanata Uba Sani, gwamnanmu na Kaduna wanda muke alfahari da shi, zaka ga shi ma in ya ɗauko abu yana so, in ya fahimci cewa mutane ba sa ƙaunar wannan abu, yana canza. Kusan ma in ce ba yanda zaka kada shugabancin Uba Sani da gwamnati da ta shuɗe shekara 8 na Malam Nasiru El Rufai. Zaka ga yanayin yadda Nasiru ya ja 'yan Kaduna kamar yana jan dabbobi. Shi wannan yana ba su dama a matsayin al'umma, mutane wanda ya san mutuncinsu, yana kuma duk inda aka yi abu na shari yana kwakwancewa. Misali, kaga maganar makaranta na ɗalibai, kuɗin da Nasiru ya ɗaura ya sauke ta. Misalin ka duba yanda Nasiru yake rushe-rushen gidan mutane, duk da ike shi bai iya haƙurin ganin 'yan adawa, da kayan magana adawa ya fasa ma gida, ya ci maka mutunci yadda ka san mulki na Fir'auna. Yanayin Uba ba haka take ba. In ka duba kuma tsarin yadda gwamnatin take tafiya na Kaduna yau, za ka ga alaman abubuwa da aka kawo ci gaba a gwamnatance fiye da abin da Nasiru ya yi a baya. Gwamnatin ba ta propaganda, za ka ga aiki. Kuma Allah ya sa ya samu abokan tafiya. Ita gwamnati ba ta yiwa mutum ɗaya shi kaɗai ya yi ta, dole sai abokan aiki. To sai ka samu wanda kuke tunani iri ɗaya, wanda suke da kishin al'ummarsu. To Allah ya sa bana an samu, yana da mutane kamar Mamman Lagos, irin su Buba na environment da sauransu da cikin kwamishinonin suna aiki yadda ya kamata. Kaga ana samun ci gaba. So for me, ina ji Kaduna ba ta taɓa samun ci gaba na shugabanci irin wannan ba. Haka kuma Najeriya, in ka duba duk yadda muka so mu yi magana kan Tinubu, mutane su yi tunanin cewa bai aiki. Wallahi yana aiki. Damage ne, babu yanda za a yi a yi damage a expecting ita lalata abu yana da sauƙi akan gyararta. Ka fahimce ni? Saboda misali, ko ciwo ka ji a kafa, warkewa yana ɗaukar lokaci. To yanayin yadda Najeriya take kenan yanzu. Shekara 8 da namu ya zo ya yi, sai ka duba kalubalen da aka fuskanta, wanne ne ake yi yau da ba yi shi a lokacinsa ko fiye da haka ba? Shi wanda ya wuce namu, Allah ya ji kansa, Allah rahamshe shi, shugaba Muhammadu Buhari. So sai ka duba yanayin yadda abubuwan. So ita gwamnati ana tafiya ne da ilimi da kuma iyawa da ƙwarewa, ana gyare-gyaren. Kuma Allah ya na gani, ban fidda tsammanin Allah da kansu ƙare shekarunsu ba na mulkin da Allah ya musu, kamar yadda doka ya shimfiɗa. Suna da dama su shekara 8, yanzu shekara 2 na neman 3. In Uba ya samu, Tinubu ya samu, don na gani abubuwa za su yi kyau. Kuma in Allah da za su samu, don fatan mu kenan.
A matsayin na mai ilimi ko mai gwagwarmaya, ku da kuka taso a siyasa a yanzu, baya ga shugaban kasa da gwamna, ku da kuke neman sanata kuma ƙasa ƙasa, me za ku yi don ganin kun ɗinke barakan matasan ɓangaren bangar siyasa da ake ta fama da wannan, duk da kai maganar
Ɗaya daga cikin abin da ya sa iri na, ko kuma rin magana akan misali da kaina da abin da ya kawo ni cikin siyasa, zaka ga ba na zo siyasa ne saboda na zo in tara dukiya ba, a saboda ina da kishin matasa na Najeriya, musamman kuma na arewacin Najeriya. Kuma duk wanda ya sani a shekara 25 da ya wuce ya san sadaukar da kaina ne kawai nake ma al'umma aiki na kare hakkin bil'adama daga nan arewa har kudu. Duk wanda ya sani ya san ba nan har kudu na tsaya na kare hakkin mutane na arewa. So ina da wannan tarihin, babu wanda ya sai shafe ta ko ya canja ta. In Allah ya so yadda wannan tana nan, duk inda ka je kai tambaya zaka ji labarin wannan abubuwan. So sai na ga in za mu iya abin da muka yi kungiyance mu yi nasara, in Allah ya ba mu dama a gwamnatance, za mu kawo ci gaba ga al'umma mu sosai. Ɗaya daga cikin abin da ya sa na sadaukar da kaina kenan aka mu shiga siyasa. So Allah ya sa kuma muna da gwamna wanda yake shi ma dan gwagwarmaya ne, kuma kamar yadda na kawo maka misali da wa'yansu daga cikin gwamnatin da suke taimaka ma Malam Uba Sani kamar Mamman Lagos da sauransu. So ina ganin Allah ya sa muka samu dama muka shigo, aikin zai ragu, za mu yi aiki mu taimaka ma al'ummar mu.
Kuma shi kansa gwamna zai koma huta, saboda ita gwamnati ba ta yiwa a ce mutum ɗaya kawai ke abu ko mutum biyu. Dole sai ya samu masu tunani irin nasa, masu fasaha, masu neman kawo ci gaba ga al'umma su, masu kuma tausayi. To shine ɗaya daga cikin abu ne samu kasa sadaukar da kanmu, muka ce bari mu fito mu gwada mu gani. In Allah ya da rabo, to Allah ya tabbata mana da haka, saboda mu ba mu da wani gida da ya wuce Kaduna ba. Ni dan Kaduna ne, so ban da wani wuri da ya wuce Kaduna. So duk abin da zai kawo ci gaba da Kaduna shine a gabana. So kuma haka za mu tabbatar in Allah ya da an dakule wannan barazanar da muke gani a gaban mu. Yara matasa a taimaka musu, a samu musu sana'an yi, wanda kuma ba su da damar yin karatu mu tabbata an yi creating din atmosphere mai kyau wanda za su yi karatu a sauwaƙe ba tare da matsala ba, kuma suna ƙara a samu sana'a a ba su su yi, saboda yin hakan ne zai kawo mana kwanciyar hankali da ci gaba ga al'ummar mu gabaki ɗaya, da kuma gobe wanda muke tunani zai kasance mai alheri gare mu da mu da yayanmu da jikokin.
Allah baka sa'a. Me wani jajircewa za ka yi na ganin ka kawo ƙuduri mai kyau, ba ma Kaduna ba, arewacin Najeriya gaba ɗaya, tunda National Assembly magana?
Bari in baka misali. In ka duba yanayin yadda Kaduna da tsakiya take, ba magana Kaduna tsakiya kake magana ba, kana magana ita kanta zuciyar arewa ce. Na farko kenan, duk mutumin da ya samu kansa wannan matsayin, shi ya san ba zama kawai ke na Kaduna tsakiya ba, a'a, zai aiki ne ga Kaduna, jihar Kaduna, kuma ba extension arewan gabaki ɗaya, saboda in ka duba yanayin ita kanta gwamnatin tarayyar, babu inda take sa ido sosai da ya wuce Kaduna ta tsakiya. Haka kuma shi ma wanda yake gwamna na Kaduna yana tunanin ita kanta Kaduna tsakiya. Ko saboda haka duk inda za a samu mutumin da zai aiki, ana neman aiki ya kawo ci gaba, dole sai an samu mutumin da ke da gogewa, jajircewa da kuma iya gwargwadon ilimi wanda za a yi amfani da shi a samu tafiya. So fatan mu, in Allah ya sa muka samu wannan wurin, don mu san muna da duk wannan requirements da ake buƙata, za mu kawo ci gaba sosai, musamman ta fannin ilimi, ta kiwon lafiya, ta wayansu abubuwa da ya kamata a yi, kuma da ƙoƙarin yadda za a samu sana'o'i a taimaka ma mutane. So ina ganin aka samu wayannan din zai rage wannan fafutukar rigima da kike gani na yara rashin sana'a na sa suna bangan siyasa da wani shan ƙwayoyi da wayansu abubuwa. Za mu kawo gwamnati kusa da mutane ne. Za mu je kuma majalisa mu tabbatar mun nema abin da mutanen mu suke buƙata a matsayinsu na al'umma, abin da suke buƙata a tura musu, ya zama to ya shiga cikin doka na ƙasa na kawo ci gaba ga al'ummar mu. Za mu tabbatar kuma shi ma mun yi. Aka yi kasuwa, aka yi sharan kasuwa, balle na masallaci. Mun yi fafutuka, mun kare Najeriya, mun yi abubuwa don a samu zama lafiya, a kawo adalci da ci gaban Najeriya, balle kuma yanzu a kan hannunmu namu wanda muke alfahari da shi. Kaga za mu yi abin da ya wuce abin da muka yi da shine burinmu.
To gashi yanzu mata sun yi ƙuro, suna so a ba su kujera na musamman nasu. Kana ganin haka zai iya yiwuwa a Najeriya?
Dole ya yiwu, saboda duniya ana yi. Sai kuma mun yi ƙoƙari mun yaƙi wannan tunanin namu na cewa ita mace, dan Allah ya yi ka namiji, ita ba ta da wani ra'ayi nata ko wani buri ko wani gudunmawa da ta iya bayarwa a ƙungiyance ko a gwamnatance ko a wani abu na cin nasara ga rayuwa gabaki ɗaya. A tarihi in ka duba, ita mace gabaki ɗaya, in ka ba ta ilimi, al'umma ka ba ilimi. So haka kuma in ka ba ta dama a shugabanci, shi ma tana ba da gudunmawa sosai. Ka duba tarihin duniya gabaki ɗaya. So saboda haka inda Allah ya sa ina Senate yau, da watakila ni zan zama champion na advocacy na wannan neman dama ga iyayenmu mata, saboda akwai ci gaba al'amarinsu. Kuma an ka duba duk inda aka ce ko da yaƙi yaƙin aka ce da mata a ciki, in suka shiga cikin harkar zaga komai ya sauka ƙasa. Ana buƙatar sosai yanzu, musamman a yanda ƙasar nan take ta yi zafi yanzu. So a gwamnatance, ni da ina cikin gwamnati yau, watakila ma ni da kaina zan moving motion in yi sponsor din bill wanda zai zama to automatic ma ita mace ma dole kowane jiha ya zama to an ba su certain percentage na takara, wanda dole wannan kujeran fa su za a ba. Kuma ina tunanin haka inda Allah zai ba mu sa'a, ina da wannan tunanin akai.
Suna cewa suna da rauni, raunin zai iya sa.
A'a, magana rauni wannan abu daban ne. Ba wanda bai da rauni, mace ko namiji, ya danganci inda ka hange magana rauni. Amma kuma mun yi produce din best brains yau a cikin mata na ƙasar nan ma Najeriya. Za ka iya kawo irin su Ngozi Iweala, ba za ka iya, musamman ma ka duba Hannatu Musawa, ai duk inda take, ga Amina Muhammad a UN. In ka duba irinsu sun kawo ci gaba, muna alfahari da su, da Hadiza Bala.
Duk kaga abun da za mu yi alfahari da su ne. Mata ne namu na arewa, amma kuma suna yin abubuwa wanda muna alfahari da su, kuma sun kai level ɗin da ko a ina ka sa su a duniya za su yi shugabanci kuma su baka abin da kake buƙata. So kaga maganar cewa mace tana da rauni bai taso ba. Abin da suke wayansu mazan ba sa iya yi, wallahi wasu maza ba sa iya yi.
Gashi wajen zaɓe ma.
Kuma wajen zaɓe dama ai kasan su suke jura su yi zaɓe su yi abu mai kyau. Kuma muna nan muna sa ido, kuma za mu tabbatar muna tare da su. In lokaci yayi, yanda za mu bi su haka za su bi mu, za a yi tafi tare in Allah da kuma za mu kare mutuncin su.
Mun fara ganin alama kana tare da su, saboda kafin ka hau sanata mun ga ka je ka ba da magunguna, kana taimako. Me za ra'ayinka bisa irin wannan taimako da ke ƙananan hukumomi da yake?
Abu ne wannan maganar kiwon lafiya, abu ne wanda ba yanzu muka fara ba, yanzu ne mutane suka fara fahimtar ana yin sa. Tun shekara 10 sha wani abu ina waye na abubuwa na kula da kiwon lafiya na mutane wanda suke da rauni, musamman ma wanda ba za su iya kula da kansu ba. Magana kuma scholarship na ɗalibai na yara, shi ma ina da foundation wanda ta kai shekara 14 yanzu ina kula da yara wanda kuma ina tura su suna karatu. Abu ne wanda zaka duba a yanar gizo duk zaka gani ina da su. Ba wai yau na fara ba. Wayansu suna fara saboda siyasa. Ni tun kan siyasa na ba da shekara 20 da wani abu kare hakkin bil'adama. Biya na ake? A'a, ina da sana'a na, ba gwamnati nake aiki na ba. Ina kula da kaina kuma ina duba al'amuran mutane wanda na san cewa suna buƙatar taimako in musu. A ƙungiyance na yi, a matsayina na Yarima Shettima, ni as an individual foundation na yi ba tare da wani support na gwamnati ba. So balle kuma Allah ya kawo dama, ya kasan ba wani abin da za a wani shakka akai, za a yi abin da ya kamata kuma a taimaka kuma a samu nasara.
Bari mu dubi kira da za ka yi maganar membership na APC da kuma batun katin zaɓe, wanda girma gwamna ma ya jajirce akan wannan kira-kira.
A'a, dole farko ai abu biyu na gaban ƙalubale. Na farko, ita kanta voters card, katin zaɓen, a neme ta da gaggawa saboda ita ne yancinka. A nemi wannan, duk wanda bai samu bai je nema, musamman ma yaran da suka kai shekara 18 yanzu. Na manyan na san da yawa suna da shi, amma wayanda suke kamar shekara 17 zuwa 18 yanzu sai gaggawa su nema su riƙe, saboda mafita na farko kenan. Na biyu sa, ba mu da wani party da muke alfahari da yasa da ya wuce APC. To saboda haka muna kira ga mutane, musamman masu kishin ci gaba, masu neman ci gaba, masu neman alheri, kowa ya je yanki katin sannan APC ya riƙe a hannunsa, saboda wannan kati tana ba da dama na abubuwa da yawa. Ko da gwamnati ta taso ƙarƙashin APC za ta ba da wani gudunmawa ko tallafi ko wani abu, automatically tana da data na duk ɗan APC, zai samu dama fiye da wani wanda yake can shushushunsa. Kaga akwai nasaba in ana so a yi capturing din mutane da za a taimaka ma APC, ta fito da wannan ta taimaka ma gwamnatin ita kanta. Za a samu dama a duba a ga yadda za a yi, a ce wuri kaza akwai mutane kaza, a yi kaza, wuri kaza akwai. Duk shine abubuwan, duk shine abin da ke cikin abubuwan. Duk da ke na san mutane suna mata mugun fahimta, amma muna kira ga mutane su je su yi da gaggawa, saboda shi zai kawo mana sauƙi, kuma abu ne da ya kamata, saboda kuma niyyar gwamnatin da kudirinta na ta taimaka ma al'umma ta kawo wannan tunanin akan ta ce ya kamata a yi haka, mutane su samu membership. Na ga al'umman jihar Kaduna shine su sani cewa a duk lokacin da alheri zai zo, za ka ga kuma abubuwa suna zuwa, ƙalubale iri suna tasowa. Kuma su sani cewa duk yadda gwamnati ta so ta kawo ci gaba, in ba mutane na gari suka ga daman su kwantar da hankali a samu wannan ci gaban ba, yana da wuya. Ƙarƙashin shugabancin Uba Sani mun ga ci gaba da yawa, da kuma shi da makarabansa so irin su Mamman Lagos. In ka duba yanayin Kaduna yanzu, Kaduna ta zama kamar London. Na zauna Lagos, na ga Lagos, na ga yadda Kaduna take samun ci gaba yanzu ƙarƙashin wannan shugabanci na Uba Sani. Hankali ya kwanta. Yau maganar tsaro, ko ba ma son Uba Sani, mun san cewa kuma an samu nasarori sosai ta wurin fannin tsaro. Ko kana so ko baka so, mutane yau za su je Birnin Gwari, inda ake gani cewa in ka je baka dawowa. Yau ana shiga na fita, mutum sai tafiya sau biyu sau uku ya je dawo. Ko dan haka kadai ya kamata mu san cewa Uba Sani ya aiki, ya yayi, me sirrin, wani abu yake da shi, ko wani ba wani Allah ya masa har ya samu nasara kan wannan. Ko muna so ko ba ma so, dole mu yaba ma Uba, ya yi ƙoƙari sosai. To saboda kiran da nake shine a ci gaba da ba gwamnati goyon baya, a kwantar da hankali, ana tafiya da sannu a hankali za ka yi nasara abin da ake buƙata. So ina kira ga mutanen Kaduna gabaki ɗaya da 'yan Najeriya gabaki ɗaya akan a yi haƙuri, a ba gwamnati goyon baya daga sama har ƙasa ƙarƙashin wannan gwamnati na APC. In Allah da ba zai nadama ba.